المناصرة، أي الوقوف معهم في صف واحد والذب عن عرضهم ومعاونتهم بالنفس والمال واللسان. Godiya tabbata ga Allah, muna gode ma Allah, muna neman taimakonsa, muna tuba zuwa gare shi, muna neman gafarar shi. Mun shaida mun tabbatar babu wanda ya cancanci bauta sama da ƙasa shi Allah, kamar yadda muka shaida muka tabbatar cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah. Ya uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, gaskiyar jin tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah lokacin da muke cikin jama'a, mu kuma ji tsoron Allah lokacin da muka kaɗaita. Sani cewa yana daga cikin wajibin musulmai, duk wani musulmi akan musulmi, daga cikin wajibin da Allah ya ɗora mana shine taimakon juna. Ma'ana, tsayuwa tare da ɗan uwanka musulmi a sahu ɗaya a wurin taimako da tunkuɗe duk abin da zai taɓa mutuncin shi. Ba kai ka ci mutuncin ba, ka tunkuɗe duk abin da zai ci mutuncin shi, ka hana, ka taimaka masa da ranka in ya kama, da dukiyanka in ya kama, da harshenka in ya kama. Allah Ta'ala yana cewa mu'minai maza da mata, ‘yan uwansu majibinta al'amarin ‘yan uwa ne, sashinsu majibinta al'amarin sashi, suna umarni da alkhairi, suna hani da ainihin abin ƙi. Allah ce suna tsayar da sallah tare, suna ba junansu zakka, suna bin Allah da manzon Allah. Allah ce wa'annan da sannu Allah ya yi jin kansu. Nasosi kan wannan ko ayoyi kan wannan ‘yan uwantakan suna da yawa a Qur'ani. A cikin hadisai kuma, Abu Huraira ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce musulmi ɗan uwan musulmi baya cin amanansa, baya masa ƙarya, kuma baya, wato baya ƙaryatar da shi, sannan baya taɓar da shi. Ma'anan taɓar da shi, bai zuwa neman abu wurin ɗan uwan shi musulmi, yana da shi, yana da iko ya hana shi. Wannan shi ne taɓarwa. Musulmi bai ma ɗan uwan shi haka. Sannan ya ci gaba da cewa dukkan musulmi akan ɗan uwan shi musulmi, mutuncin shi haramun ne ya ci masa mutunci, dukiyansa haramun ne ya taɓa ba a bisa yaddansa, jininsa haramun ne ya zudda jininsa. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsoron Allah na nan ya ishi mutum a ce ya aikata dukkan sharri da zai walakanta ɗan uwan shi musulmi. Ibn Rajab yake cewa ƙarƙashin wannan hadisin, yana daga cikin wannan haƙƙin taɓar da musulmi ga ɗan uwan shi, saboda mu'mini an umarce shi ya taimaka wa ɗan uwan shi. Jabir da Abu Talha suna da wani hadisi marfu'i zuwa ga manzala sallallahu alaihi wasallam, ya ce babu wani mutum da ɗaya da zai taɓar da wani mutum musulmi a wani wurin da ake tauye mutuncin ɗan uwan nashi, ake wato keta alfarman shi, yana iya ya taimaka masa, shi ya ƙi taimakawa, ya ƙi hanawa, shi ma zai zo ran tashin kiyama a wani wurin da yana son da Allah ya taimaka masa, Allah ba zai taimake shi. Sa'an nan ya ce babu musulmin da zai taimaka wa ɗan uwan shi a inda yake buƙatan taimakon, da za a ci mutuncinsa ko za a keta wato alfarman shi, sai ka tsaya ka taimaki wannan musulmin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya taimake ka a inda kake neman taimako, ko a duniya ko a lahira. Abu Darda yana da wani hadisi shi ma marfu'i zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya tunkuɗe cin mutuncin ɗan uwan shi, ya hana a ci mutuncin ɗan uwan shi, Allah zai hana mutuncin shi, zai hana huskan shi ganin wuta a ran tashin kiyama.
Ibn Muflih yana daga cikin manya-manyan malaman hadithi, ya yi ta'aliki ƙarƙashin wannan hadisin, ya ce Imam Ahmad ma ya ce wannan hadisin yana bayanin hanin taɓar da musulmi, yana kuma bayanin umarni akan taimakon wanda ake zalunta. Al-Mubarakfuri shi ma ya yi ta'aliki kan hadisin Abu Darda, ya ce ana hana yin wato cin mutunci ko cin baya ko cin naman ɗan uwa musulmi. Wayannan dalilan da muka karanto na hadisai da aya suna nuna wajibcin tunkuɗe ko hana cin mutuncin 'yan uwanmu musulmi. Ba wanda aka ware a ce shi wani shi wani, a duk wani musulmi, ƙarami ne, babba ne, namiji, mace, tsoho, tsohuwa, basarake, malami, kowa ya shiga ciki. To ina ga idan aka ce mu taimaka ma yamu yamu tsakaninmu, ina ga waɗanda yake su ne shugabanninmu? In ji malamin ake ce ma Abdurrahman ibn Abdul Khaliq, yana cewa ƙarƙashin waɗannan nasosin, bayan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan haƙƙin annabi a kanmu, haƙƙoƙin da ke kanmu yana farawa da haƙƙin malamai a cikinmu, ma'abota fadala kan addini, waɗanda suka fi mu sanin addini, suke ilmantar da mu addini, waɗanda Allah ya ajiye rayuwansu don su karantar da mutane, don su reni mutane akan irin tsarin Allah, don su nuna wa mutane hanyar da za su cimma samun aljanna, don su kama hannunmu zuwa ga shiriya, zuwa ga haske. Ya ce waɗannan haƙoƙinsu a wurin soyayya, da wurin yin biyayya, da wurin taimako, da wurin mayar musu da a irin kyakkyawan abin da suke mana bai misaltuwa. Wannan kuwa bayan haƙƙin manzala sallallahu alaihi wasallama, nasu ne kan gaba kai tsaye, saboda su ne banda annabi sallallahu alaihi wasallama suke kawo mana me Allah ya ce, me annabi ya ce, su fassara mana, su hana kansu bacci, su hana kansu jin daɗin rayuwa, su hana kansu shiga wasu wurare, su tsare kansu, suna nazari, suna muraja'a, suna muzakara, ba don komai ba, don mu. Lalle wa'annan mutanen haƙƙinsu yana da girma a kanmu. Idan mutum ya yi maka haka, ya kamata ko ya zama dole ka masa godiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda bai gode wa mutane bai iya yi ma Allah godiya, ko kuma wanda bai gode wa mutane ba bai iya gode wa Allah. Babu shakka wanda ya yi maka alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mai sakayya. Akwai alkhairin da ya fi wanda Allah ya sa shiriyan shi ko shiriyanka a cikin bakinsa, ya kuma zo ya nuna maka, ya ce wani ga hanya da za mu bi mu duka mu tsira. Akwai wanda ya fi baka alkhairi ko ya fi maka alkhairi da wannan mutumin? Ina ma haka za a ce mutum yana kan bid'o'i, wanda ya iya fidda kai kan wannan bid'o'in da kalaman shi da bayanan shi, babu wanda ya fi maka alkhairi fiye da shi. Ina ma ga a ce mutum kafiri ne, wanda ya iya shiryar da kai, ya nuna maka hanya, ya maka bayani, ka musulunta a hannun shi, babu wanda ya fi maka alkhairi fiye da wannan mutum. To da me za ka iya saka ma irin wannan? Wallahi saka ma irin wa'annan mutanen ba zai yiwu ba, ba ka iya ka saka musu, saboda wanda ya baka aljanna ko ya sa ya zama sanadiyan samun aljannanka, ya zama sanadiyan ƙaurace ma wutanka, ya zama sanadiyan a nisanta ka gabarin wuta, babu masoyi da ya kai wannan. Ba ka iya ka saka mishi, domin babu abin da ya kai aljanna da za ka iya kai ka bashi. Daga nan nake son in ja hankalinmu gaba ɗaya wanda wannan saƙon zai shiga kunne shi. Akwai wani abin da muke taso yanzu muna ganin kaman wasa ne, amma kaman zai wuce gona da iri, wanda idan ba mu yi magana a kai ba, Wallahi mun ci amanan ku, mun ci amanan musulunci. Wannan al'amarin kuma yana kashe musulunci a Ghana, yana kashe musulunci a Ghana. Ya fara daga rashin ganin darajar malamai, nan ya fara. Mutum na iya cewa ɗansa, "Dubi malam wani, duba irin kayan da yake sawa, rigunan shi yagaggu, takalmansa duk sun cinye, gidan haya yake. Ka ce karatu za ka yi, kana son ka zama irin shi ne?" Wallahi abin da wasu ke faɗa ma 'ya'yansu kenan. Ni da nake magana, wallahi an taɓa gaya mai irin wannan. Kowa na zuwa neman kuɗi, kai kana wai kai za ka yi karatu, karatu za a ci. Na gode ma Allah, duk waɗanda suka min wannan magana shaida na ciyar da su da karatu. Shekarun da ake girmama malamai a Ghana ya wuce. A da ba mu lokacin labari da muka ji, aka ce kunni ya girmi kaka. Labarai da muka ji, ana ɗauko malami ko in aka yi baƙon malami, za a yi cincirindo a yi taro a gidan shi inda aka sauke shi, ana ɗaukan karatu don a kama malamin. Shi wani ɗauko mata ya ce, "Malam, na baka mata," shi a mai aure a zaunar da shi, wani ya bashi gida ya zauna. Ban sani ba a yanzu muna da irin wannan, babu. Malami ko almajiri na iya zuwa neman mace, mata ya aura, ba ma kyautan za a bashi ba fa. Ce, "Wani aiki kake?" "A ni karatu nake." "Karatu, kayan ka canza ta da karatu, kai yaushe kai makanka kaza kaza," shi a hada shi. Jama'a, yanzu idan ka ga dan uwanka ana yi masa haka, in dai ba Allah ya riga ya kaddara ka yi karatu ba kai, na rantse da Allah ba za ka yi. To irin wayannan maganganun da wasu iyaye ke ma 'ya'yansu, da wayannan maganganun da wasu malaman ke fuskanta, da rashin taimakawa malamanmu ya sa, wallahi, wallahi, ya kamata ce malamai a Ghana kusan kowane gida ɗaya biyu akwai malami. Amma wallahi muna kashe addini a Ghana. Kuma Allah ya kama mu duka, duk wanda ke da irin wannan aƙidar zuciyar Allah ya tsare shi. Gaskiya ne, amana ne, dole in gaya muku. Yau ya sa malamai wanda ya je karatu a waje, kai ko a nan gida, in ya kama hanya, she ya fita wani ƙasar Afirka ya je ya zauna. Je Najeriya ka gani. Shugaban malaman Lagos State ɗan Ghana ne, Malam Bukhari. Ɗan Ghana ne, ɗan Kumashi, ɗan Ababu. Ga su Malam Ahmad Sala, wanda a nan gidan Malam Katiki aka rene shi, yau babban malamin Izala ne a Lagos. Yayi yayi yadda zai iya dawo da ilimin shi, suna bala'in cin amfanin ilimin shi. Ya dawo nan ya zauna ya gagara. Saboda me? Irin taimako da support da yake samu a can, nan babu wanda zai iya masa. Babu. Suna nan da yawa, ba kuma yau aka fara ba. Su Dr. Ahmad Bamba a Kano, ko da kuɗi in ka ce zo Ghana bai zo. Hasara ne ko ba hasara ba? Akwai wani malami da ake ce masa Abubakar Jibril. Ban sani ba yana nan, yana nan, Allah ya sa albarka cikin rayuwar shi, ya mutu kuma Allah ya yi masa rahama. Shi ne wato limamin BUK, Bayero University of Kano. Malami ne mai fasaha, malamin lugha ne. Wallahi na taɓa jin khutuba a bakin shi da ban taɓa jin irin shi ba har yau. Malami ne ƙwararre, dattijo. Malamin mutumin Accra ne, yana Kano. Ga sunan da yawa a Sokoto, a Niger, a ina. 'Yan Ghana ne ba su iya zama da mu saboda irin halayenmu, saboda irin mu'amalan da muke musu. Akwai su da yawa America, Ingila.
Wata rana muna ofisin Sheikh Tawfik, shega wani bawan Allah ya zo, sunan shi Dr. Anas. Ya zo suka yi fira-fira, ya fita. Sheikh ya ce mini tare suka gama karatu, mutumin Accra ne, tun da ya shiga Amerika shi bai ƙara waiwaya Afirka ba. Me yasa? Me yasa mutumin dan uwanmu zai fita je karatu, ran da aka ce zai zo Ghana, wallahi ya dinga tunani ke ya rayuwar zai kasance, ya za. In ka je kasan Qatar, wanda suke ji da shi sosai a bankin Islamic banking, ɗan Ghana ne, ɗan Farai, Dr. Burhan. Bayan shi akwai Dr. Rufai, ɗan Ghana ne, ɗan kuma shi ne a babunan mutum gidan shawai. Suna nan da yawa da yawa, sun isa su ɗaga mu, su ɗaga Ghana, su ɗaga sunan Ghana ko ina a duniya. Amma yau inda suke, ilimin nan da suka yi suka je wurin, wayanda suka yi irin wannan ilimin suka zo Ghana, banda cin mutunci da walakanci da reni ba abin da suke samu. Yanzu don Allah, idan malamanmu duka suka tattara suka koma Najeriya, ha yaya? Shi kenan. Wallahi she lalaci, she azaba, she fakamniya, she hasarar lahira, abin da zai biyo baya ke. Da ake ma Dr. Mansur na Sokoto interview, yake jero malaman shi, she ya kira Malam Tukur Baniyas. Malam Tukur muna ƙanana almajirin Malam Aminu ne, na san shi da kyau. Ya tattara ya wuce ya Sokoto ya zauna, yana cikin wanda suka yi hatsarin jirgin 1982 ko 84. Ɗan gane ɗan kuma shi nan kuma sha karanta da shi. So waɗanda yanzu suka mai da malaman Ghana kaman ban san ya zan kamanta ba. Su waɗannan da muka mai da su banza, idan za mu yi aure su ne ma suka ɗaura auren iyayenmu, wasu su masu suka karantar da iyayenmu, suka karantar da mu, suna ma karantar da 'ya'yanmu. Suna su za mu nemo, in aka yi mutuwa su ne, kominmu su ne. Amma idan muka samu wani abu, sai ka ji kaya, wallahi malaman Ghana ba su ƙoƙari, ba su iya kaza ba, ba su iya kaza ba. Kun san abin da ya sa malaman Ghana ba su iya kaza ba, su iya kaza ba? Saboda kun bar su da rayuwansu. Malami a Najeriya, wallahi ni ɗin nan da na gama karatu a Maiduguri, shaida aka min tayin gida da masallaci, na ce a zan wuce Ghana. Ni ba babbar ba ne ba ne. Ma a ganan ba ka iya ka ce wala ban yance na yi da na sanin zuwa Ghana, ni ma kaddara na kenan. Amma wallahi ban ɓoye muku, ni na gaya mai ‘ya'yana wa'anda ke karatu a ciki, in kuka yi karatu ka ku zauna Ghana, ku koma Najeriya ku je ku zauna. Kun san dalili? Saboda ku, na nufin ku musulmai a Ghana. Malam, wallahi musulunci amana ne a wuyan musuluncin Najeriya bai shafe mu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi cewa yake yi na kusa da kai, sannan na kusa da kai, sannan na kusa da kai. Amma yaya kullum an ɗauko malami daga Najeriya an zo da shi, kullum an ɗauko malami daga Najeriya, wallahi tallahi ba mu ga abin da suka fi mu da shi ba. Iyakaci a ce malaman Ghana ba su Hausan Kano, ai ba Kanawa ba. Ni dai da nake magana ba Haushe ne, kowa ya sani. Amma ka ce malamin Bagwanje ya yi irin Hausa na, bai yi. Ka ce wanda yake asalin shi ba da Gombe ne ya yi irin Hausan Kano, bai yi. Ka ce wanda ba Moshe ne ya yi irin Hausa, bai yi. Ga sunan kabilun daban-daban muna ciki, amma mai shi na ƙoƙari. Kuma wallahi inda yana jin maganar shi, shi na uwa da uba ya iya yana jin Hausan da yake ma magana ka fahimci, wallahi kamata ya ka ɗaga shi, ka cira mai hannu, ka taimaka mishi. Amma babu wannan. Kuma wallahi Hausan da suke zuwa su yi nan fa ba mu ji, yawanci ba su ba mu ji.
Domin ina tuna 2001 na ba da sallah a Darul Hadith, lokacin ina fresh, na fito Kano sabo. Shaida na gama, wani ya biyo na ce, "Wallahi malam, ka yi hutuba mai kyau, amma ban san me ka faɗi ba." Kaga yanzu dole in ƙoƙari Hausan ya reverse. Mu irin namu, in aka yi a sa Asanti kaɗan, a sa Turanci kaɗan, a dai fahimci a wuce. Kuma ka san wannan bala'i, masu magana da harshen Hausa kanmu wannan abin yake. Wallahi, ko jiya, ko shekaran jiya ne, wani na ce malam, ai gara kana wa'azinka da Twi. Shi ne dariya. In ce to, Twi ne kuma ka ga wani kalmar shi ka tsaya ka tambaya, yaya ne ake faɗin wannan? Wasu abubuwan ba ka iya faɗa da Twi. Domin da Hausa aka rene ka, aka karantar da kai, da shi kai komai. Ka san ma'anan kowace kalma da Hausa, amma an ka je Twi, na daɗe ina neman ma'anan albarka da Twi, shi a ce nhyira. Nhyira kuma lada ne. In ka je ajir a ce nhyira, in ka je rahama a ce nhyira, in ka je albarka a ku nemo kalma. Su kaga irin ta kenan. Muna wa'azi da Hausa a cikin zango. Ba wanda ya taɓa zuwa ya ce, "Malam, zan biya ma kuɗin airtime ko kaza." Da azumin nan, Islamic Library sun ɗauki karatu na kankani na minti 30 suka sa. Wani ya kira daga abin nan Santasi, "A malam, samuwa malam fuwasa mai sponsor program gina zango." Ba sun kira muka yi da Hausa, muna ne wanda zai taimaka mu wannan take kaza kaza, har yau ba wanda ya fara. Wanda ya sake magana shi kuma daga Zaria ya call, shi ma ya sponsor karatun malamin nan. Zango a babu. She cin mutunci, she walakanci, she karya ma gwiwa. Wallahi idan muka karya malamanmu, mun karya kanmu kuma mun karya 'ya'yanmu. Ai ba wanda ya kamata ka yi masa addu'an Allah saka da alkhairi, ka je ka wahala ka zo ka bashi, kamar waɗanda ke karantar da 'ya'yanka, yake karantar da kai, wanda in ka mutu shi za a kira. Gatanka kenan. Waɗanda ake zuwa ɗauko su daga Najeriya. Shi a Najeriya bai da matsala. Gwamnatin shi ya accept certificate da ya zo da shi. Duk ko da na Larabci ne, ya yadda da musulunci. Najeriya in za a yi maganar musulunci, Ghana wala shai, mu ba komai ba ne. Duk da cewa kwanaki su Yariman Bakura sun kawo maganar shari'a law da menene menene aka yi ta, amma har gobe akwai kotunan shari'a na musulunci a arewacin Najeriya. Har yanzu ba mu da shi. Shi yasa aka ga muke zaune kara zube. Ba mu da shi. Allah ya sa ka yi karatu a baka ɓangaren Ka'aba ka aza ka zo Ghana, gwamnatin Ghana bai san da kai ba, don ba abin da ya shafe shi da musulunci. Mu kuma da musuluncin ya shafe mu, ga irin halayyarmu. Jama'a, wallahi abin na da hatsari. Na san almajiran Afa Ajura da yawa da suka yi hijira suka koma Najeriya. Ko last year ko last month ne, wasu da suka gama karatu suka fito Saudiya suka zo. Daga Accra, wani ke gaya mai ce, "Abokina daga Accra ya juya shi Lagos, ko zai wuce Najeriya, zai zama Ghana." Saboda me? Irin halayyar. Jama'a, hatsarin na da girma. Shi gwamnatin shi na bashi aiki. Mawadatansu suna iya gina makaranta isasshe da gida da wurin kwana da komai a zo ajiye shi. A ɗauke mai nauyin rayuwa. Kai akwai Dr. Jamil, mu da shi ne a jami'a. Yana kammala karatu yana zuwa, kun san wanda ya bashi mata? Atiku Abubakar. Waye Atiku? Wa ma adraka ma Atiku Abubakar? Shine wanda ya yi takara da Buhari, president. Ya bashi mata, ɗiyan shi. MP unguwan nan. Wallahi bai yadda ya ba almajiri mata, ɗiyan shi. MP da ma, aha, an kamanta kai ko shugaban ƙasar Ghana bai kai Atiku Abubakar kuɗi ba wallahi. Ko Buhari da ke kan mulkin bai kai Atiku Abubakar kuɗi ba. Ya ɗauki ɗiyan shi ya bashi, kuma ba wai first wife ko, yana da mata ya ƙara mai. Kai kuwa in za a baka, in ma an baka shi an ma ƙarƙashe ki, to kaga ba mu yadda ka yi mata kishiya fa.
Shi yasa muna kashe musuluncin na Ghana ne, muna kashewa ne, muna kashe shi. Domin ya zo ya kai ƙwararrun malamai da ya kamata su zauna su karantar da mu ba su karantar da mu. Saboda in ya zauna, in an tattara kuɗin fi sabilillah a masallaci, in ya taɓa, an zo a mai waƙa, malam ya ci kuɗin masallaci. Na'am, halin mu kenan. To don Allah, kuɗin coci zai ci? In ga ana rigima da liman a masallaci, duka kuɗin masallaci ne. Akwai wani limamin abin nan, wani unguwa kusa da mu, Himai, kan masallaci irin 'yan kwamitin nan suka matsa mai lamba, suka fidda shi limancin. Wallahi kan wannan ake cewa karayan zuciya, broken heart ya kama shi, shi lahira. Damuwa, bakin ciki. Me yasa halinmu ya zama na hassada, na kushe, na taka shi, na karya shi? To wallahi kanmu muke wa. Duk wanda ya taimaka ma malami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni ya taimaka wa. Duk wanda ya girmama malami, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da ni, ni yayi wa. Ni kuma wanda ya min, Allah ya yi mawa. Muna shekaran da muka gama kulliya, muna ƙara karatu gaba. Akwai wani ɗan uwa Ahmad Musa, ɗan Gombe ne, yana wucewa Gombe, yana zuwa aka bashi menene, Amirul Hajj na garinsu. Ce masha Allah, kaga Najeriya kenan. Ya dawo ya zartar da mu muna karatu, shine Amirul Hajj na Gombe a lokacin. Mu kuma fa, alhamdulillah ala kulli hal. Muna da malamai har malamai, wallahi, wanda a Najeriya ma ana kiran sunansu, wanda a Najeriya ma ana sauraron su. Ga Sheikh Yusuf Sa'id nan, shekaran da suka gamu da wannan Muhammad bin Usman a America akan tafsirin azumi, wallahi shi ne kira mai hannu. Muna nan, wane ne wannan malamin ya zo ya ɓaɓatu kan Alpha Radio, ya kakkawo, ku duba littafi kaza, waye mai raddi? Ba professor ba ne a can. Me ke makari? So muna da malamai har malamai kowane fanni. Muna da wani malamin da a West Africa a lokacin da ya fito jami'a ba wanda ke da irin takaddan shi na hadisi. Dr. Gadar yana Accra. Saboda irin halinmu har yau ba wanda ya ci amfanin hadisin shi. So muna kashe addinin fa, wallahi ina da hatsari. Malami ya je da ilimin shi, ilimin bai da nauyi, ko ina ya tafi da abin shi, bai bukatan kama min nasa, a'a, ko ina ya tafi da ilimin shi, duniya da lahira. So amma ya rage mu, yaya za a yi addinin mu ya ci gaba? A ɗauko malami daga Najeriya, an ɗauko biyar, an ɗauko shida, an ɗauko uku, an ɗauko ɗaya. Me za su gaya mana? Kwana 5, kwana 6 sun tafi. Wallahi yana da kyau, ƴan uwanmu ne, abokan karatunmu ne, wasu sun yi karatu, mun yi karatu wurinsu, wasu sun yi karatu wurinmu. Ina nufin ƴan Ghana. Amma abin ya zama wai koyaushe ya ga kuma abin ban takaici fa, sai ka ji wai malaman Ghana kuma suke mara musu ba wai ba ko yana da kyau in ya zo shi da kanshi yana da ran gadi, yana son ya zo yawo gani Ghana, ya zo a zazzagaya da shi ya yi abin da zai wuce. Amma waɗanda muke yau da su da kullun nan, kullum mu da su ne, kullum suke karantawa su gaya mana. Don Allah ba su da daraja. Su Bible suke karanta mana ko Qur'ani? Hadisan da suke karanta mana sahihai ne ko da'ifai ne? To ban ga dalili ba, ban ga dalili ba wallahi. Kuɗin da ake ɗauko su a zo a kashe musu da waye-waye da sauransu nan, muna iya mu gina kanmu, a nemi wani malamin da aka san shi mai himma, a ɗauke mai nauyin rayuwa na wani ɗan lokaci, mu ga me zai bayar, mu ga me zai bayar. Shi yasa yawancin mu an sayo littattafan, an zo an ajiye, yana kura, ba a karantawa. Saboda me? Saboda halin mu. Akwai ɗan wanda ya ce min, "Malam, littattafan da nake son da littafi za ka ci, kai lafi da littafi, muka je Ghana ka gani." Ya ce shi bai san komi. Ya ce ni kwamfuta zan sai da abin nan CD. Wallahi. So wa'annan duka me ke haifar da shi? Halinmu, mu'amalanmu da malamanmu. A jiya, malaman jiya da shekaran jiya, an girmama su, an kama musu. Shi ya sa kaga Kumashi ya zama wai garin ilimi. Da yaya? An ji labarin bakon malami yana Yendi, Shi kaga an aika a ji a kawo shi a zaunar da shi Kumashi. An ji labarin bakon malami yana Wa, kamar su baban su Sa'idu Usman, aka kamo shi aka ajiye shi nan a Badu nan ya fara zama kafin ya koma Tafo ya je kafa Usmaniya. Aka zaunar da shi. So waɗannan ababen shi ya kawo Kumashi ya yi sunan ilimi. To yanzu kuma Kumashi na son ya yi sunan jahilci. Amma wal adha wa amar, abin da ya fi damuwa da musiba a ciki, ya fi muni, shi kaga in malami ya zo yana program, shi kaga ana mai wani, to malam, malaman mu kaza kaza kaza. Yanzu kana son ka nuna ma bakon ma baka da kunya, baka girmama malamanka. Ana tambayan bakon malami, to ina malaman mu kaza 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 kaza. Wallahi in kuna son a rufe masallatan ne, mu bude masallatan mu a gida mu shirya. Kullum ba wani mawadacin da zai ce yana da abin da ya yi ma musulunci Ghana, ni ban gani ba, ban gan shi ba sam. Idan kaga an ba malami tikitin Makka, na 'yan siyasa ne. Ba shi yasa kaga malaman suna komawa siyasa ba. Dan siyasa zai zo ya kawo mai shinkafa, ya kawo mai sikiri, ya kawo mai kuɗi. Duk da cewa hanyar da zai bi da shi dai akwai hatsari. Ya ba shi tikitin Makka. Sai ka ce kai bi politicians, wallahi ya bi su da kyau. Domin in ya fi kibin su ya bi ka, hasara zai, ba abin da zai tsinana. Shi yasa kake ganin malaman mu kansu ya rarrabu. Su wane ne? Mu ne. Wasu sun bi NDC, sauka lafiya. Wasu sun bi NPP, a sauka lafiya. Amma ba laifin su bane, naku ne. Shi sa hatsarin yana da yawa, maganar na da yawa, maganar na da yawa. Su malaman Najeriya suna cikin gatan gwamnati, suna cikin gatan mawadatansu. Idan malami a Najeriya zai yi karatu, za ga kan teburin shi an cika abin recording, in abin nan Walkman ne, in phone ne, ana record a yada duniya. Mu kuma fa, Allah ji kan Sheikh Abdul Samad Habibullah, shi da su Malam Bakar Gumi suka yi zamani. In an invite Malam Bakar Gumi Saudiya, an invite shi. Ban sani ba, wani na da wa'azin Malam Samad a nan, me shi daga hannun akwai? Wallahi mun ji kunya, wallahi mun ji kunya. Bawan Allah na shekara nawa yana wa'azi, yana tafsiri. A lokacin da Malam Samad ke tafsiri a garin nan, ba inda ake cika ana jin tafsiri kamar Sabon Zango. Ina tafsirin shi? Ya bi iska. Har gobe ana buga tafsirin Malam Bakar Gumi. Haka ne? Duk wani malami da ka sani ya yaɗa ilimi a Ghana, ina karatun shi? Shiru. Ba mu taimaka musu cikin komai. Ana bani labarin abin nan, wani malami ba da na kira sunan shi ba a Najeriya, aka ce tashoshi 1 1 1 1 72 ke yaɗa karatun shi. 72. Kuma ba da kudin aljihun shi ba, da kudin gwamnati. Mawadatansu suke musu wannan taimako. Amma mawadacin ɗan Ghana, malamin shi da ya taimaka, ya karantar da shi, in ya gani kaji wallahi malamin nan kaza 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 kaza, sai wai zai invite malamin Najeriya. Me zai zo maka? So ban sani ba, neman suna ne ko don a ce an san shi, ko Asante ce kyerɛ sɛ mente ase, medwene a mente ase. Ba ka iya ka fahimci me ake nufi da abin. Shi sa wallahi, idan musulunci ya ci gaba a Ghana, ku ne musulmai. Idan musulunci ya ruguje ya karye, ku ne. In kuna so, ku taimaka ma addininku, in kuna so, ku rusa addininku. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. يقول تعالى: تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Allah ta'ala yana cewa ku taimaka ma juna Akan nagarta da tsoron Allah, ka ku yi taimako akan sako da laifuka. Bayan haka, Allah ya umarce mu da salati da sallama a bisa fiyayyen halitta Annabi Muhammad. Yace: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والملحدين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين يا قوي يا عزيز. اللهم كن لنا معينا ومعينا وناصرا، وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين يا خير المعطين. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا شقيا إلا سعدته، ولا حاجة فينا من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم.